انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 13 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. A har yanzu muna cikin Kitabul Buyu. Za mu shiga inda mala ya ce al-khiyaru, zaɓi. Kenan a cikin harkar cinikayya akwai zaɓi da ake ba tsakanin masu cinikayya guda biyu. Wannan wasu daga cikin hadisai sun gabata a lokutan da suka wuce, mun ɗan yi ishara ga wannan. To malam da ya ce al-khiyaru, kuna fahimta? Kun ga lafazin da malam ya yi amfani da shi, maimakon ya ce al-ikhtiyaru sai malam ya ce al-khiyaru, sai an hakawo ismul masdar. Kuna fahimta? Kun ga ai daga fi'ilin ihtara yahtaru sai a ce mi ikhtiyaran. Kuna fahimta? In ana nuhin masdari, amma sai an kai amfani da ismul masdar an ka ce mi, sai ya zama ikhtara yahtaru, sai ya zama khiyaran. Kuna fahimta? Me bambancin su? Kawai haruffa ne kawai. Kun ga masdar yahi yawan kalmomi sama da mi ismul masdar. To me ake nufi da wannan? Sai malai ce ta'arifuhu, fassara ma'ana na abin da ake kira alkhiyar, huwa dalabu khairul amrayni, shine neman mafi alkhairin abubuwa guda biyu, min al-imla'i aw al-ilgha'i, nazartar da ciniki ko kuma waci da shi. Abinda ake nuhi da alkhiyar, malam da ya ta'arifi ya ce dalabu khairul amrayni, neman ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, abubuwa ne guda biyu, min al-imla'i aw al-ilga'i, ko dai zartar da cinikin ya tabbata ko ayi waci da shi a roshe cinikin. Wannan shi abin da malam yake son ya hissan muna a cikin ma'anar al-khiyar. Malam ce aka samu hu kashi kashin khiyar, kenan khiyar ba guda ba ne, yana da kashi kashi a cikin babe na cinikayya. Malam ce na farko khiyarul majlis, abin da ake kira khiyarul majlis, lokacin da mai saye da mai saisuwa suka kulla cinikayya, akwai wani zaɓi da shari'a ta ba su wanda yana da alaka da wurin da an kai cinikayyar. Da an rabu da wurin, ciniki ya tabbata. Sai mal ya ce wa yasbutu lil muta'aqidaini min hina al-aqdi, wato yana tabbata ga waɗanda suke kulla cinikayya guda biyu da lokacin da an haƙulla ciniki ila an yatafarraqa, har lokacin da sun kararraba. Wani zaɓi kenan? Wato khiyarul majlis yana tabbatuwa ne lokacin da an haƙulla ciniki har lokacin da sun kararraba, malam ya tabaya ala Allah khiyar, ma damar ba su ƙulla ciniki ba akan cewa babu zaɓi. Me ake nufi da wannan? Ka zo kana da haƙƙi na cewa bayan ka bani kuɗin kayana nasa aljihu, in dai baka bar wurin ba ina iya canza ma in ce ma wani eh na fasa sayar da kayan nan. Kai ma bayan ka saye ka biya kana iya ce min wani eh kuɗin nan ɗauko min, saboda mi akwai khiyarul majlis. To amma bayan mun taho za mu yi ciniki, sai nace to akramaka Allahu, in haka sallama min haƙƙinka na zaɓi ya hwaɗe, ka yadda? Yace ya yadda. Sai ya sallama min. To in ya amshi kuɗi mun yi mi, dama mun yi sharaɗi, haƙƙina nashi da gangan ya ce ya sar yadda haƙƙin, tunda manzo Allah ya ce al-muslimuna ala shuruɗihim. Kuna fahimta? To mal ya ce koko ya zan ɗayansu daga cikin waɗanda an haƙulla cinikin ya sar yadda haƙƙi ne da kai ne, ko dukkaninsu kowa ya yarda cewa in mun ƙulla ciniki ni ba zan tadda cinikin ba, kai ma ba za ka tarya ba, haƙƙi na na khiyarul majlis na yadda shi. Kuna fahimta? Shine mal ya ce ko kuma ya zama shi gudan ya kayar da haƙƙi ne, shi ne fa yasquda haqqu wa yabqa haqqul akhar, ya kayar da haƙƙi ne sai ya zan haƙƙin guda shi ya sarya. Ma'ana kai ka yadda haƙƙinka na zaɓi da an ka baka ka jiɗa daggare shi, yanzu shi yana da abinai, kaga kai ka jiɗa ba sa ka an kai ka jiɗa ba. Wani eh to za mu yi ciniki da kai, amma haƙƙina na zaɓi da shari'a ta bani ni na yahe, na riga na share wannan. Kun ga haƙƙi ne nawa? Kai adda haƙƙi, ka ce ka hwasa, sai a tilasta ka a ce sai ka yi. Ba ana ba ta an kai wata ibada ta mai zaman kanta ba, balle ka ce a'a kai baka iya jayewa, a'a wani rahusa ta an kai ma da kai da shi. To kuma shari'a tana kallon wani abu.
Wannan abin ko da gangan yayi shi ko ba da gangan ba, shari'a dai ta bashi dama. Ya aka shi da gangan? Ya sai dama ka bashi kuɗi kayi komi, can sai tunani ya faɗo mai, kai wai in sai shi kahin gobe kuɗin gana kashe su, kai malam an shi kayan ka bani kuɗi na. Da gangan ya ko ba da gangan ba? Bai saba ma Allah, bai saba manzon Allah ba, zaɓin da an ka bashi na wannan lokacin. To shine mala ya ce wannan shi ake kira khiyarul majlis. To ina dalili akan wannan? Yace an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar. Wane ne Abdullahi dan Umar? Ɗaya daga cikin matasan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa ya san Abdullahi dan Umar game da bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce an Rasulillahi, daga mai gidanmu manzon Allah, annahu qala, ma'ana daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu qala, shi manzon Allah ya faɗa ya ce idza tabaya ar-rajulani, idan mazaje guda biyu, ma'ana idan mutane guda biyu sun kai cinikayya. Wato ya kamata ku sani cewa duk inda an kai magana da lamiri na namiji to ana nufin hammace ta shiga a cikin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in an kai magana da lamiri na mace, namiji bai shiga ba, sai inda wata karina da ta shigo da shi. Kuna fahimta? Wannan ka'ida ce. Yanzu da Allah ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, da lamirin wa an kai magana? Lamirin maza. Mata sun shiga ko ba su shiga ba? Ai kun ga ba a ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtunna ila salati faghsilu wujuhakunna wa aydiyakunna ila almarafiq, sai an ka ce faghsilu wujuhakum. Kuna fahimta? Mata sun shiga ko ba su shiga ba? To haka duk hadisan manzon Allah inda za ku ji an yi magana an jingina magana daga namiji to mace ta shiga. Amma in an ka jingina ga mace namiji bai shigo ba. To idza tabaya ar-rajulani, manzon Allah ce idan mutane guda biyu suka yi ciniki, cinikin nan ko da mace da namiji na, ko mata na, ko maza, ko mace da namiji, in sun kai ciniki fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, fa kullu wahidin minhuma, manzon Allah ce kowane ɗaya daga cikin su bil khiyar, yana da zaɓi. An ba shi dama, yana da zaɓi, malam ya tafarraƙa, matsawar ba su rabu ba, matsawar ba su rabu ba. To kun ga za ku ga wata riwaya sai ku ji an ce malam yaftariqa, wata riwaya malam ya tafarraƙa. To sai an ka samu wasu malamai suka ce akwai bambanci tsakanin malam ya tafarraƙa da malam yaftariqa. Suka ce malam ya tafarraƙa ai bil abdani. Kuna fahimta? Malam yaftariqa ai bil kalami. Kamar irin mazhabar Malikiya. Wannan yana cikin abin da mazhabar Malikiya ta fake da shi wurin cewa ai da aka ce idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari malam, sai suka ce yaftariqa. Kuna fahimta? Suka ce ma damar ba su rabu ba ta hanyar magana, wane nawa wayar ga? 10,000, na sai 9,000, na sai samma, ba ni kuɗi, ka ba ni kuɗi, na sa aljihu, nawa wancan abin yake? Kace 5,000, sun kace ciniki ya ƙare. Kuna fahimta? Saboda mi? Malam yafta, matsawar ba su rabu ba, to sun rabu, sun kace da magana ake nufi. Amma cewa malam ya tafarraqa to shi abbil abdani. To amma da yaftariqa da yatafarraqa dukkanin su abin da suke nunawa ba dama ba a rabu ba daga wurin majalis, saboda wannan aikace haka sahabban manzon Allah sun ka nuna. Wancan maganan na cewa magana ake nufi, wannan ijtihadi na. To kuma inga nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah, shikenan. Wa kana jami'an, suka kasance gaba ɗaya tare, suna nan ba a rabu ba wuri guda, to har yanzu akwai zaɓi. Aw yukhayyir ahaduhuma, koko ɗayan su yabba ɗaya, shine aw yukhayyir ahaduhuma al-akhara, koko ɗayan yabba ɗaya zaɓi. Ma'ana fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, jumla ce mai zaman kanta. Aw yukhayyir ahaduhuma al-akhara, ita ma jumla ce mai zaman kanta. Wato na farko in sun kai cinikayya ma damar ba su rabu ba, suna nan tare, to akwai zaɓi. An ƙare wannan magana ko ba ƙare ba? Ta biyu, aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar, ko ɗayan yabba ɗaya zaɓi. Kafin mu yi ciniki da kai, wane nawa takalman ga suke? 1,500 suke. To na sayi 1,500, amma ho da sharaɗi zan zo da su in gwada ma uwar gida, in tace ba su yi zan dawo cinikin mu ya walwale. Shine ma'ana aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar, ko ɗayan yabba ɗayan zaɓi tun kahin a ƙare ka faɗa mai. To kun ga yanzu don mun ƙare ka sai san min na ba ha kuɗi, na hita da shago, ciniki ya tabbata. To shine aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar. Kuna fahimta? Ko ɗayan yabba guda zaɓi cewa to wane zan tahi in tahi, in abun yayi shikenan, in bai yi ba zan dawo ka bani kuɗi na.
Kuna fahimta? Fa in khayyara ahaduhum al-akhar fatabaya'a ala zalika faqad wajaba al-bay'. In ko ɗayan ya ba ɗai zaɓi suka yi cinikayya akan haka, faqad wajaba al-bay'u, ciniki ya tabbata. Ka yadda da sharaɗin da ni baka? Eh, na baka sharaɗi. To kun ga ashe a shari'ar musulunci akwai garanti. Kana iya zuwa yanzu ga kamfani ka sai fridge, bayan ka sai fridge su ce ma to wannan fridge namu muna da garanti na wata 3. Ya halatta a shari'ar musulunci. Ka je da shi bayan wata 3, in ya samu wata matsala wadda ba ta ganganci ba, ka dawo a baka kuɗinka, wannan ya halatta. Kai ma a sana'arka kana iya sami garanti, amma in kayi mi, in kayi trusting ɗin kayanka, in ba jabuna ba. Ɗan Najeriya na wannan ba a cewa ana samun masu yi waɗanda su sun yadda da abin da suke a kai ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa in tafarraqa, in suka rabu da shi da wanda ke saye da wanda ke saye suwa, ba'ada an tabaya, bayan sun yi cinikayya, walam yatruk wahidun minhum albai'a, ko ba ɗaya daga cikin su da ya bar magana akan ciniki, faqad wajaba albai'u, ciniki ya wajaba. Tun kahin a rabu da wurin baka faɗa mai wani zan tahi in gwado ba, ko wani zan yi kaza, haka kawai kun yi ciniki kun kare, ka tahi gida, ko da an ka zo sai an ka sa takalmi an haga duk yaran babu wanda takalmi kai ma. To dama ka faɗa mai in an ka zo ba su yi ba za ka dawo? A'a, to ciniki ya wajaba. Don haka yanzu in ka dawo sai san mai za ka yi. Baka ce mai da Allah mala ya taimaka ma da mi? A'a, ciniki za a yi sabo, ya sai san ma, in ya ga dama da kai ne ya ce kawo canza wasu, ya halatta. In ya ga dama ya ce to yanzu ka dawo da su, nawa ka sai su ɗazu? Naira 1,500 ne sai takalman yara, amma na zo na gwada ba su yi ba, to yanzu nawa za a sai san min? Kana ban min su 600 shidda. Bai saba ma Allah, bai saba manzon Allah ba. Kuna bayan shi ma a ciniki ka saye wa da kaka samu. Dan shi manzon Allah ya hana a tare kauyawa bayan gari a sawo a shigo. Manzon Allah ya ba mutane zabi, in wani ya tare ka bayan gari ka shigo kasuwa, misali ya sai kayanka 10,000 goma, ko da ka shigo kasuwa sai ka isko su 20,000, zaka tadda ciniki da nassin hadisi daga bakin manzon Allah. Don shi a cikin babe na alkhiyar akwai khiyarul ghabn, wato zabi na wanda an ka bugi hanci ne. Wani ya tare ka yassa ka lungu ya mace ka ce ma abin gaba ki ne kaza, amma ban min kabbar mai, ko da an ka zo sai an ka isko la ashe amana ka yaci, zaka yi mi? Kun ga akwai kuma khiyarul aib, zabi na aibi. Ka sai abu sai da ka zo sai ka ga akwai aibi, aibi yana tada ciniki ko baya tasuwa? To duk yana cikin babin da yake magana akan zabi. Don haka wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a wa lam yatruk wahidun minhum al-bai'a faqad wajaba al-bai'u, ciniki ya wajaba. Sai mal ya ce wa tahrumul furqa, rabuwa tana haramta min al-majlisi, daga wurin zama. Ka zo shago da ka kulla ciniki da shi sai ka gano cewa ka samu sa'an mai shagon ga. To amma wa in ka bari ya ahamo da wanda ya sai san ma akwai matsala. Sai ka yi sauri, ana karewa sai ka yi sauri ka yi wani wuri. Kun ga don mi ka tashi? Saboda cinikin ka tabbatar ma kanka shi. Misali abu ne ana sayar da shi naira 20,000 20 cikin kasuwa. Sai ka zo shago ne, nawa wannan abin? Ya ce to ba da 8,000. Ka ce me a sauƙi? Ya ce to gaskiya 7,500. Ka kai ka tambayo shi shago ya yi 20, dubu nawa? 20,000. To kai ka san wahami na yayi. Kuna fahimta? To sai ka cire kuɗi ka bashi, ciniki ya tabbata ko bai tabbata ba? To har yanzu shari'a na baka dama, don Allah ka yi hankuri ka jira. Kila Allah na kaɗo wani ya ce wane nawa ka sai sawanga, ko baka san 20,000 yake ba. In Allah bai kaɗo wani ba, ciniki ya tabbata. In ya kaɗo wani fa, shikenan ciniki ya walwale. To ka zwage don ka tabbatar mai da cinikin. Kuna fahimta? To shi na shari'a ta hana. Malam zai kawo muna dalili. To bayan wannan kuma yanzu ba shi ka zwage ba, kai ya sai san ma, sai ya fahimci ya kware ka. To kuma shago ne na yanzu bari shi dubara ya zo shagon wani da nuhin ya ɗauko wasu kaya, tunda an ce malam ya tafarraka. Kuna fahimta? Kenan in sun karabu faqada wajabal bai, ciniki ya wajaba. To kai ya tahi shi ma shi yi hankuri, ko Allah na kaɗo wani ya ce ka ko ga irin abin gada haka bai da gashi na so shi can 7,000, gashi na an ce ma 20,000. Sai ka ce mi? Ya miƙo ma kuɗinka. To duk wannan shari'ar musulunci tana ruhe wannan. Shine wata harumul furqa, rabuwa tana haramta minal majlisi, daga wurin zama inda an kai ciniki, hashatal listiqala, don jin tsoron kada a walwale ma cinikin da kai. An Amr ibn Shu'aib an abi, daga Amr ibn Shu'aib an abihi, daga kakanai, an shi daga babanai, an jaddihi, daga kakanai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Amr bin Shu'aib daga babanai daga kakanai cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, mai gidan manzon Allah ya ce albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa.
Masu saye da mai saisuwa, masu cinikayya suna da zaɓi malam ya tafarraqa, matsawar ba su rabu ba. In dai ana nan to suna da zaɓi, illa an takuna safaqatu khiyarin, sai in ya zama akwai garanti a cikin cinikin. Sai in ya zama mi akwai garanti a cikin cinikin. Cikin cinikin akwai cewa wani to zan tahi, in na zo in na canza shawara zan dawo. Wannan tahiyar da zai yi ko da gangan dai, misali yana komawa gida sai an ka ce babu gumi, shi ko ya zo shagon ka yayo sayayya ta naira 10,000, haka dai yana cewa to bari in ta mai da kayan ga, sai ya koma shagon ka, kila hakka ta ka kashe kuɗi, sai ya ce ma wane na fasa cinikin nan missa saboda tun kahin mu yi mun sa sharadi da kai. To kuma shi wannan sharaɗin cikin wasu hadisai sai manzo Allah ya ba sai har na tsawon kwana 3. Kun ga khiyarul majlis yana da adadi na mi kahin arabu. Kuna fahimta? Amma safqatu hiyar wanda sai an tahi gida wanda garanti na, to ana ba sai har na kwana 3. In ka sayi abu kana da lokaci da nan har kwana 3. In ka canza shawara zaka iya dawowa, amma shi ko ka'ida ce sai ka faɗa ma wanda za ku cinikin. Amma khiyarul majlis baka ma faɗa mai, yi dai za a yi. Kana nan sai wani ya bugo ma waya ce wani bashi na yau mun kai alƙawali, sai ka ce subhanallah, gashi ko hanna kashe kuɗin ga wani ya ɗauko min kuɗin nan bashi aka bi na biya zan yi. An hwasa ciniki. Kun ga da gangan na, amma wanda kahin a tahi gida sai in ka faɗa mai. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai in ya zama akwai garanti tsakaninka da mai saisuwa. Wannan fala yahillu lahu an yufariqa sahibahu, shahid kenan da yake sun ya kawo a cikin mi, a cikin wannan hadisin. Fala yahillu lahu, bai halatta gare shi shi mai saye ko mai sayarwa, an yufariqa sahibahu, ya rabu da abokin ciniki ne, hashiyata an yastaqilahu, don jin tsoron kashe walwale mai cinikin da yayi. Ya ga ya samu sa'a to bari shi daga wani wuri shi dawo. Ai yatlabu fasfil aqdi, don kai ya nemi a walwale mai wannan cinikin. Shine ya fasara ma ai yatlabu fasfil aqdi, don kashi nemi wato a walwale mai wannan kulli da an kai na cinikin. Mal ya ce na biyu khiyaru sharɗin, zabi na sharadi. Kun ga can khiyarul majlis, to akwai khiyaru sharɗin. Khiyaru sharɗin shine wanda sai bayan an tahi, wane to zan tahi in bincika in jiya, in na ga abin yayi cinikin mu ya tabbata, in bai duk ana magana ka ba da kuɗi, ba magana bashi ba. Wa huwa an yashrida, shine mutun ya sharɗanta, mutun an ya sharɗa su sharɗanta su biyu masu sayarwa, masu saye da sayarwa, au ahaduhuma ko guda daga cikin su ya sharɗanta mi alkhiyar, cewa zabi ila muddatin ma'luma, zabi zuwa wani lokaci sananne. Fa yasihu, to wannan yana inganta wa in dalatil mudda, ko da lokaci yayi tsawo, su sharɗanta ko da lokaci yayi tsawo. Kun ga can an haɗa ma cewa in ya baka cewa ko da nan zuwa shekara guda ko shekara biyu, ba shi ya ga dama ba, kamfani na ya ce mu kayan mu suna da garanti har zuwa shekara 3, in kun ka samu matsala in dai ba ta ganganci ta ba a mai san muna, ya halatta. Kuma yanzu haka akwai kamfanin da suke irin wannan. Kuna abin da zai baka mamaki wanda musulmi a daidai su yi wannan, amma sai ka samu wasu ma ba musulmi ba ne, amma sun inganta kayan su yadda suke neman su gyara duniyar su, ba lahira suke nema ba. Kai da ke neman lahira ka kasa gyara duniyar ka. Kuna fahimta? Kamata kai da ka neman lahira ya zan duniyar ka ta gyaru, lahira ka ta gyaru. Kakka bari wani shi gyara duniya ta duk da lahira ta lalatatta ta ya hika jin daɗi a rayuwar ta duniya. Don mi? Saboda yayi gaskiya a cikin al'amari ne. Amma yanzu sai kaga ana ta ruha-ruha, ga abu ka san ba na ƙwarai na ba, amma son kaka ka laƙa ma abokinka. Waya ta aggare ka, screen ɗinta ya buga. Kan laɓaɓa ka zo Hajiya Halima an ka sa ma sai ka daka cewa ne lalura uzuri ya kama ni. Wayar ga ina son ta amma dai babu yadda zan yi, baka abin nan in rage ma in sai san ma. Don Allah kai Ahlus sunnan ƙwarai hake. Sai ka faɗa mai wani ga wata tururuba. Kaji kaji wa da an kai na zo Hajiya Halima an ɗan yi min makale makale an ɗaho min. Don haka in kana da rabo cikin hasara ga ta in sai san. To kai misa kan rabu da ita. Wato ku kula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. To shahid a cikin hadisin fa in sadaqa wa bayyana, in sun kai gaskiya sun kai bayani filla filla, ka faɗi ga matsala ga abin da ake ciki ga kaza ga kaza ga kaza. Amma yanzu haka muke, in za ka jawo wani ɗan uwa cikin sana'a kai kaga bala'i yayi yawa sai ka ce mai wani baka towa a shiga harkar ga kaga na daɗe cikin ta. Don Allah kai Ahlus sunna kake, kamata yayi ga wata harka ana samu riba ta hi uwa. In an ka zo an ka so kayan miliyan guda ana iya sai su naira miliyan 3, sai ka ce wani ga wata harka ta samu, ita aka bi dan mutum. Amma ka zo ka sa naira miliyan guda sun koma 300,000, sai ka samu wani ka ce wani baka tuwa mu tahimu so kayan nan. Don Allah Ahlus sunna kake. To manzon Allah sun ya kai ayi bayani filla filla, in kun kai bayani kun kai gaskiya sai a samu ku albarka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa in katama wa kadhaba muhiqa barakatu bai'ihima. In sun ka ɓoye sun kai ƙarya sai a kwashi albarka ta kasu. Kaga mutu wallahi sama da shekara 20 ka san shi bai losing kasuwa, kuma wallahi har yanzu ce wani ya gagare. Akwai ko babu? Saboda mi? Saboda kayi ƙarya, kayi yau, kayi jiya, kayi shekaran jiya, ka ce wallahi ko ni ban samo shi 5,000 ba, kuma ƙarya haka 3,000 ka samo shi. Kuma ka ce wallahi ko kai baka samo shi 5,000 ba. Saboda mi? Yanzu in kai mai rantsuwa baka samo shi 5,000 ba, yana tayawa 5,000? Kaga bai tayawa 5,000. Ko ka zo mutum ya zo, mi za a faɗa ma gaskiya? To yanzu ka ce gaskiya za a faɗa mai, to kenan da mi kai ne faɗa mai? A ƙa'ida ta kasuwanci babu dalilin da wani zai ci a faɗa min gaskiyar kaya, ciniki kawai za ku yi. Ka so su 2,000, in ka samu sa'a te ka sai samai 20,000 ya halatta. In ka ga dama ka so 2,000 ka sai samai 1,500 ya halatta. Amma dai abin da aka so ka sauƙaƙa don mi? Don kai ma Allah ya sauƙaƙa ma. Amma abin da Bahaushe ka cewa riba, me ka ce ma riba? Wai riba daidai da uwa. Musulunci sun ya kai a yi ta samun riba dobul ɗin uwa ba daidai da uwa ba. Duk ka samu wata harka wadda riba na lullunkawa irin ta aka biɗa a addinin musulunci. Kusan sahabin da ya tafi so manzo Allah abin layya ko? Hadisi ne mashhur, wanda hadisi ne wanda gidan kowa akwai. Manzo Allah ya bashi kamar darhami guda ya so mai ragon layya, ya tahi ya sawo rago, bayan ya so ya taho ga hanya. Me faru? Ya haɗu da wani shi ko ragon ya bashi shawa. Sun kai ciniki ya sai san mai darhami biyu. Ya koma ya so manzon Allah rago, ya koma dawowa da darhami. In kai na mi zai faruwa? Bai ma sanin an yi sai ka soke, kuma ka ka ce ahli sunna wal jama'a, wallahi ba ahli sunna baka. Don haka ya dawo manzon Allah da rago da kuɗin rago. Manzon Allah ya amsa kuma ya mai addu'a. Ashe wannan yana nuna in an ci riba ta wata ta mai kuɗi, saboda ka'ida ta mi al-kharaju bid-daman, ana cin riba ga abin da ake ɗaukar faɗuwa. Hadisin ya inganta. Akwai malaman da sun kai magana akan isnadin hadisin, amma hadisin ya kai labari. Allah ya ji kan Allama Nasiruddin Al-Albani, yana cikin waɗanda sun ka hassana hadisin. Duk abin da ba a faɗuwa to ba a cin riba. Ashe yanzu ka san wani yana sai da wayoyi, akwai waya mai suna kaza naira 60,000 aka sai sheta, kowa ya san haka take. Sai ni baka naira 60,000 ni ce wani sawo min wayar ga. Haka take kasuwa, kuma in ni zo haka zan sawowa. Kana zuwa shago ya ce kai ko kwastoma na kwana biyu wayar gani kasuwa, to kai kam in kai zaka saye ba ni 50,000. Yanzu wa an ka rage ma? Ni ko kai? Shi wa ya rage ma? Kai. To amma zaka dawo min da 10,000. A ka'ida ta shari'ar musulunci missa, saboda in ka zo ka isko ta 70 kana cika 10. Al-kharaj bil zaman. Wato manzon Allah duk sanda yayi magana i zaman ka ɗaya wata rana. Ina wannan magana ne saboda wasu ƴan uwa musamman kanikawa. Baka nake zaka zo ya duba motar ka ko mashin ɗinka shi ma list kaza, kuma abin da ya faɗa ma ba ƙarya ta yi ma ba, ina yi ma magana waɗanda an masu gaskiya haka yake. In ka zo siya haka za a sai san mako da ƙari, amma saboda shekara 5 shekara 10 yana ciniki ga wannan mutum, in ya zo sai a ce wannan an rage ma kaza wannan, to duk abin da an ka rage sai ka mai san mai. In baka mai suwa ba alƙiyama akwai kashi. Allah ya tsare mu da kashi alƙiyama. Kuna fahimta? Don haka wa in dalatil mudda an Ibn Umar anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, daga manzon Allah kala annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal mutabayi'aini bil khiyar, lallai masu cinikayya guda biyu suna da zabi fi bai'ihima a cikin cinikayyarsu, malam ya tafarraqa matsawar ba su rarraba ba, aw yakuna al bay' khiyar, ko ya zama cinikin dama ciniki na wanda akwai garanti, an baka zabi cewa wani na ga kana kokonto ko na ga kamar baka natsu ba, wani motar ga ta hici gaba da shigarta. Ƙa'ida duk abin da asakan ya kamata ya zama akwai garanti. Kuna fahimta? Motar ga na ga kamar gaban ka na faɗuwa game da ita, yanzu nawa mun kai cinikinta da kai? Naira miliyan 1. To wane ta ka ci gaba da shiga mota, amma mi komin kuɗi. Ka bashi yadan biyadin, ka bashi mota ya baka kuɗi, to ta ci gaba da shiga motarka. Na baka garanti dan nan har wata 2 in ka ga hayaki ka dawo a baka kuɗinka. Da yana yiwa zuwa na an kai ringi, ana haka ko ba a haka? Akwai ƙwararri wanda in yanzu waya ta samu matsala in an ka buɗa ta, kai in ba ɗan waya hake ba ka gano an buɗa ta. Kuna fahimta? A buɗa ta saboda ƙwarewa. To kaga duk wanda ka gyaran waya, in an haka mai waya ana son a buɗa ta, to ya kamata ya adalci duk wanda za a yi ya kwantale wani wuri inda ka nuna an buɗa ta. Wannan formula ta ne basuwa.
Saboda manzon Allah ya ce fa in sun ka yi bayani ya za a yi, kai ka fahimci casun ya kai ya zo ya soka ma wani ita, to kai sai ka yi bayani tun da shi bai yi bayani ba. Saboda ka'ida ta wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kuna fahimta? An ɗauko mashashuka tuwaris an kawo, cikin su an samu wani yana da ƴan matsala, akwai bakanakin da ya ƙware yana iya buɗe injinin mashin ba a gane ba. To iya zo wurin buɗa sai ya samu wata ƙatayar guduma ya ɗan buga wurin. Yadda duk wanda an ka goge an ka yi kwaskwarima, duk wanda ya diba zai gano an buɗe injimin nan. Wannan haka ya kamata, wato dole sai na gyara, ka gyara, mun gyara. Wato ka'idodin addinin musulunci sauƙi gare su. Kuma wallahi in kai riƙe gaskiya kai yi bayani sai kaga Allah ya albarkaci rayuwarka. Ku tai ku samu duk wanda ya kiyaye gaskiya a cikin al'amari ne, za ku ga Allah ya ruha mai asiri, bai kaskanta ba, bai walakanta ba. Ku tai ku ga duk wanda ya ce yake halal yake haram, duk abin da ya taho shi daidai na, ƙarshe sai kun ga ya kaskanta. Ka'ida ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk manzon Allah ya bayani, wallahi sa idanu dai, abin da Bahaushe ka ta komin nuta ruwa, i zaman ka tudu, i zaman ka ganga zai taso. Don haka duk wanda ka gani, duk wanda ka ga yana wacama da kuɗi, yana lokaci, yana kaza, wallahi wata rana sai ya baka tausayi. To ka yi ƙoƙari tun kana da dama na ka gyara, ka gyara, ba sai lokacin da za ka yi da na sani sadda ba ta da amfani ba. A zo ranar alkiyama wannan ya taro ka nan, wannan ya taro ka nan, saboda kun ga alkiyama akwai magana yahewa. Shi wanda zai yahe ma ya ma san inda ya balle shi yahe ma. Don haka ana cikin tashin hankali, a yi ta ɗobo kaya ne ana zuba ma, a yi ta ɗiban ladarka ana bashi. Allah ya tsare mu da wannan. Mal ya ce na uku, khiyaru aibin, zaɓi na aibi. Ashe idan abu yana da aibi, ya halatta bayan ka saye kaga aibi ka koma ka mai suwa. To sai dai wurin maganar khiyaru aibin ana magana in baka sani ba. Mutum na yayi ma bayanin aibi, ka yadda ka gamsu, to ko ka tayi baka dawowa. Baka cewa ka zo tunaninka ya canza, to yaushe? Kuwa bayan yaƙi kenan. Amma baka da masaniya, ragona ka sau, ka gane shi ɗan dukul dukul, ka zo gida ko da gobe ta yi sai ka ga yana dingil dingil, shikenan sai ka koma a baka kuɗinka. Ashe a ka'ida ba a sayan rago bisa hanya. In ka sayi bisa hanya, inda wa za ka komawa? Babu inda za ka komawa. Duk irin wannan yana nan. Kai manzon Allah duk wani abu da za a yi, ba kun san ana ba da kwalalo ba? Ba har magunguna aka ka ji mutum wai ya sa sifika yana hudin ga kwalalo abin kwalala mai bisa hukuma na ji kuma ta ƙyale shi. Ma'ana yana hudin ga na dan 419 nake, ga yan sanda na ji sun ƙyale shi. Don haka za a kai rago kasuwa, sai a zo a sa mai wani magani cikin kasari a bashi ya sha, ciki ne shi wani irin gudan ƙato. Kana zuwa ka dafa ka ce kai wanga nawa yake, sai an shirya wallahi gobe na yi dushe za wace wannan abin, kaga ashe takurarre na. To duk irin wannan manzon Allah sai da ya ishara game da irin su. To su Larabawa ba wannan suka yi ba, wato akwai wani makirci da suka yi, tunda mafi yawa Larabawa abin da suke amfani da shi shine nono. To duk wanda zai sayan bisa mai mi yake nema? Wadda adda nono. Don in kana da bisa mai nono wani kamfani na farko dai a ɗiba gidanka a sha, sannan ko ba a rasa kuɗin cefa ne kullun. To sai sun ka gano sai a wa bisa wata dubara. Kuna fahimta? A yi mata wata dubara sai nonon ta ya cika. Irin waɗannan dubarun malaman fiqh ba su son ana haɗin su, amma babu yadda za a yi sai an haɗi. Mi ka hana mutum shi abin shine imani da takawa. Wato sai a samu nagge hantsatta, sai a samu zare ɗan silili mai ƙwari, sai a samu kan hantsan nonon nagge, sai a sa zaren a lauye a lauye a tsuke. In an tsuke sauran hwatan nonon za ta rufe inda an ka ɗaure. To me yasa an ka ɗaure bakin nonon? Saboda kan nonon ya hito. Kuna fahimta? Don haka bakin guda biyu sai a ɗaure su, don haka nono ya taru ya taru ya taru, kaga hantsarta ta yi cinjim, sai a kai ta kasuwa. Yanzu wanda ya tara 'yan kuɗi ne yana neman ya sayo wata maraka wadda kullum za a samun ko ƙwarya guda ta nono a sai suwa a yi cehwane, in ya gane ta yana barin ta. Don haka yana ganin ta sai ya sayo, yana sauwa ko da ya zo gida ya matsa ya matsa ya ga nono bai hitowa, ko da ya ɗan leka sai ya ga zare na an kaɗan mai bakinta da shi, sai ya kace zaren, ko da an kamace ya ga wallahi ashe ga sunan dai kamar takalma suke, babu wani nono da an gare ta, yunwa ma ta kaji. To manzon Allah shi ma ya magana in ka samu irin wannan yaudara ta ko ba yaudara ba. Dama manzon Allah ya ce duk wanda ya muna algusu bai tare da mu. Ana magana da wa? Wanda zai sai suwa. To kai yanzu da an kawo algusun ko manzon Allah sai ya mama hita. Mu karanta hadisan mu gani. Don haka ma da ya ce khiyarul aibi, zabi na aibi, qad taqaddama an-nahyu an kitmanil aib, wato hani ya gabata game da ɓoye aibi can baya. Fa izashtara rajulun sil'a, idan mutun ya saya kaya haja wadda wannan haja ma'iba sai ta zama sifa kenan. Kuna fahimta? Wadda take tana da aibi, Ita hajar tana da aibi, walam yadri bil aibi, bai san aibin ba, shi bai sani ba, ba ai mai bayani ba, hatta tafarraqa, har sai da sun karabu da shi da mai saye da mai sai suwa an karabu, falahu raddu sil'a ala ba'iha, ya samu ya mayar da mi wannan haja, wannan kaya zuwa ga mai su. Kuna fahimta? Ma'ana ka saye abu yana da aibi, to ka samu ka koma. Ka zo ka saye shadda, kai kana ganin cewa ka saye yadi 10, ko da ka buɗa ashe rabi da rabi ta, wata kala daban, wata kala daban, wata kala sai an ka sa tsakiya. To yanzu zaka koma ka mai samma wanda ka saye ta gare shi cewa shadda gaba haka mun kai da kai ba. Haka ka saye abu kana tunanin kazana, sai ka je an ruhe ma wani abu wanda ba a yi ma bayani ba, babu ruwanka da cewa shi bai sani ba. Kaka zo ya ce la malam ni ma haka nan ne sawa, to kai ka so haka nan, hasara shi yayi ta. To amma akwai aibin da malamai suke cewa to wai yanzu wa zai biyan ka wannan aibin? Misali, gidan mai na wani wuri ya kwashe, ruwa sun ka shiga. Kuna fahimta? Ruwa sun ka shiga cikin tankin mai, ba a sani ba, an ka hesa ma mai cikin mota sai ka tahi. Ko da ka tahi ba ka yi nisa ba sai mota ta tsaya, ka ɗauko baka nake sai cewa ruwa na an ka sama, an ka caye mai daban ga ruwa daban. Kuna fahimta? An lalata ma abubuwa da yawa cikin mota. Yanzu wa zai biyan ka, mai gidan mai ko wanda ya sama mai? Kuna fahimtar wannan? Mai gidan mai ko wanda ya sama mai? Ga ka'ida wanda ya sama mai shi zai biyan ka, saboda kun yi ciniki da mai gidan mai. Kai ka san mai gidan mai, wa ka sani wanda ka yi ciniki da shi. Domin abin da ya sa malamai suke cewa ba mai gidan mai zai biyan ka ba, yana yawa wannan illar kila shi mai aikin shi ya sabbaba ta. In ba shi ya sabbaba ta ba, to shi zai jingina ma mai gidan mai hasara, kai babu ruwanka da mai gidan mai. Duk irin wannan suna da yawa, misalai suna da yawa na irin wannan wurin ɗaukar hasara. Kuna fahimta? Wato ka'idar da ni baku cewa al-kharaju bid-daman, akwai wurare da yawa inda zaka ga shari'a ga wadda take nuhi, amma hankalin mutane yana ganin zai yi haka nan. Kasuwa ka je sai ka so na giƙatanya mai ciki, ka biya, an ka rabu, ciniki ya tabbata ko bai tabbata ba? Lahiya lau take, ko da ka sawo ta baka ga aibi ba, sai ka zo gida. Kana zuwa gida sai ta haihi ɗiya guda biyu. Ta haihi ɗiya guda biyu, sai ka kira likitan dabbobi cewa shi tawo shi mana ga allura saboda dai ta dan samu ƙwarin jiki, kuma kaga irin ƙwaraita. Ko da to sai ce me kai ka ga wagga? Kace ga abu an samu ɗaya, ya ce to wallahi gurmunya ta an ka sai san ma iza ta gani. Ko da ka tura sai kaga tana haka. Ashe kai baka gane ba. An samu matsala ko ba a samu ba? Aibi ya samu ko bai samu ba? To yanzu ya za a yi? Dama in an samu aibi shari'a ta baka matakai, ko dai ka yi hankuri da aibin kuma ka yahi, ko ka maisa aibin a baha kuɗinka gaba ɗaya ka fasa cinikin, ko kuma ka koma a baha kuɗin aibin. Misali yanzu da an hagane ta kararra, kai baka sani ba sai da an ka taho, to ya halatta a koma a yi kuɗin kararra a rage kema kuɗi a baka, ya halatta. To amma yanzu duk abin da nika son in kai mu yanzu wa'adda ɗaya. Shi na daman shi an bike cikin hadisi. Wa'adda ɗaya. A'a, yanzu ba an ga aibi ba. Mai suwa za kai ko ba mai suwa ba? Yanzu kai ba son ka kai ai ma aibin kuɗi ba, son ka kai a mai suwa a dawo ma da kuɗinka. Tunzu in za a mai suwa nagge za ka mai suwa ko hadda ɗaya? Don mi? Haka nika son ku ce, saboda ai da kasawo naggin tare da ɗiyan kasawo, amma ɗiyan suna waje kasawo ko suna cikin cikinta? Abin da ya kamata ku sani, lokacin da kasawo naggen an karabu, kahin ka kai gida sai haɗari ya taho mata ta huwaɗi, ta yi musai, wai hasara. To ƙa'ida alkharaju bil zaman, nagge ɗaya za ka mai suwa ba da ɗaya ba. To kaga amma abin da ya kamata ka sani cewa wanda haka cinikin da shi in jahili na ca zai wallahi sai dai ka cire wandonka cikin kasuwa. Kuma in ana iya samun mutum 100 su goya mai baya su ce wallahi mahaukaci kake. Wai nagge sai ya tafi da ita gida ya gane ta gurmunya, wai ya hwasa, wai ɗiya na gida, wallahi na ɗaɗa mamari. Wato ku kula da ƙawa'id ɗin. Ita shari'a musulunci tana faɗa ma abu ko ka ji yayi ma daidai ko in ka ji ma bai yi daidai ba, kwakwalwarka ta abba ta amsar sako daidai. Ita shari'a ita daidai, kai abba daidai ba. Don haka sai kai ƙoƙari ka yi abin nan ɗin kwakwalwarka. Wannan suna da yawa, misalan irin waɗannan suna da yawa a ƙa'ida ta shari'a. Kuna fahimta? Mu ci gaba da cinikin, mu ci gaba da magana. Walam yadri bil aib.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manishtara ghanaman musarra, duk wanda ya saye dabba, tunkiya, akuya, kuna fahimta? Wato duk wanda ya saye su musarra, domin at-tasriya shine cushe, wadda an kawa cushe, kamar a bata wani abu ta yi cikin ta yi gudan ƙato, ko a ɗaure mata hantsatta, irin abin da ni baku bayani ɗazu. To duk wanda ya saye dabba amma an yi mata cushe, ko ga nononta ko ga ƙibarta, an kai mata wani abu wanda za ta ba da abin da ba shi a gaskiya ba, fahtalabaha, sai ya zo ya twace ta gida, ko da ya twace sai ya ga ashe abin da an kasa ƙaryata an kai mai, algussuna an kai mai, fa in radiyaha amsakaha, in ya yadda sai ya riƙe abita kawai hitabatun wanda ya mai haka nan. Wannan hitabatu ya ce ya yahe, ba shi ka nuna wancan bai da laihi ba, har yanzu wancan in bai tuban ma Allah ba yana da laihi a shari'a, don yayi mi yayi algusu. Wa in sahidaha fa fi halbatiha sa'un min tamrin, in abin bai yi mai ba yana son ya walwale wannan abin, to sai ya koma kuma da sa'i guda na dabino. Ku diba adalci na manzon Allah. A to ka so kayan mutane, yanzu da ka sawo dabba ka taho da ita gida, ba da nono ka sawo ba, to da ka taho sai ka tace nono, ko da ka tace nono ka ga cushe na an kai mata, to yanzu sai ka mai san mai dabba tai, to ina nono ne? To kuma nono yana mai suwa cikin hansat, to me za ka yi? Sai manzon Allah ya ce a ba da sa'i guda na dabino. Kuna fahimta adalci na manzon Allah. To yanzu kuma in kai comparing din sa'i guda na dabino, yanzu kwanon dabino zai kai nawa? 1000. To mu ɗauka mu mai sai da 100, mu mai sai naira 1000. Yanzu nono yan an twace shi, kun ga sai ku ga duk wani miza, duk abin da manzon Allah ya yi awo da shi, sai ku ga har duniya ta tashi abin awon haka yake. Don haka manzon Allah na nuna in ka sawo tunkiya ko akuya da kattan nan na waɗanda ana ganin nonon yana da yawa, to manzon Allah ya ce a bai da sa'i guda na dabino. To kaga yanzu kai baka da dabino, to sai a yi kima ta kuɗi, misali nawa, sai ka kai mai naira 1000 ko 1200. Wani tunkiyar ka da ni sayi, ashe nonon ga wallahi ga wada abin ga yake, ko ka sani ko baka sani ba an ɗarme mata hantsa. Don haka ga tunkiyar ka nan, ga naira 1200, mai komin kuɗi na, shikenan ciniki ya walwale. Amma a shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Hurairah Allah ya kare yadda da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce la tusarru al-ibla wal ganama, kada ku yi cushe ga raƙumma ko bisashe. Faman ifta'aha ba'du, duk wanda ya saye su dabba ya tabbayyana gare shi cushe an kai, fa innahu bi khairin nazaraini, wato shi yana da zabi guda biyu, an ba wa zabi. Kai da an kawa 419 an ka cusa ma tunkiya ko akuya wani abu, ka zo da baya tabbayyana, to kana da zabi guda biyu. Ba'da an yahtalibaha, bayan ya riga ya tace nonon dabbat, fa in sha amsaka wa in sha raddaha wasa'an wasa shine wasa'a tamrin. In ya ga dama ya mai suwa da sa'i guda na dabino, in ya ga dama ya riƙe abitai ya bar ma Allah, ma'ana abin da an kai mai ya bar ma Allah ya yahe, kan ma ya ce ya bar shi da Allah, a'a ya bar ma Allah ya yahe, shi ko wancan ya tuban ma Allah. To wannan dai shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana, ma'ana takaitattun bayanan da malam ya kawo mana akan mi babe da yake nuna zabi. Malam yayi muna ishara ne ga wasu, na faɗa muku akwai zabi na mi, akwai zaɓi na aibi, malam yayi ishara. Akwai khiyarul majlis, malam yayi muna ishara. Akwai khiyarul sharɗi, malam yayi muna ishara. To kun ga na ce muku akwai khiyarul ghabni, wato zaɓi na ƙwaruwa, an ƙware ka, ka zo ga wuri ana sai da abu kaza, an ka zo an haƙware ka, kana iya mi, kana iya maisuwa. Don mi? Saboda ƙwaruwarka an kai. In ba ku manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi, manzon Allah sai ya ce wala tanajashu, ka ku yi annajashu. Akwai wani dan uwa ya taba abin nan ɗin kalimar najashu, ya ce da Hausa me ya kamata mu ce mata? Abinda kamar da dunguza mai kan tururuwa, me ya kamata mu ce mata? Kore. Allah ya saka muku da alkhairi. Dan kore. Wala tanajashu, kakku yi kore. Annabi ya hana ko bai hana ba? Menene annajashu? Shine ina sai da wayoyin ga wuri, sai in shirya da kai ka koma gehe. Da wani ya taho, nawa wayar ga take? Kuna fahimta? Yanzu ya ce nawa wayar ga take, wanda a can yana gehe, ba ciniki za mu harawa ba. Sai in ce mai misali ba da 5,000 gare ta. Yana batun tayawa, shi ko sai ya sheko ya ce nawa wayar ga? Sai in ce 5,000, sai ya ce baka ban min 4,500.
Yanzu an kashe jikin wa mai tayawa, in zai tayawa mafi karamci ya dan kyakyaci huska ta, kila bayan an kare da ni ya ce min miza a rage min. Kila wayan nan bakin ta 3,000, kaga wani ya ce ana ban mai 4,500, na ce an bar mai, na cire, ya cire 4,500 ya bani, na bashi waya ya wuce. Yanzu kai an tashe ka da inda hake, kuma ƙaryata. Kuna fahimta? Kuɗin da an ka basuwa ni bashi ya kewayo shi wannan ba shi aka ce makore ba. To manzo Allah ya ce wala tanajashu, kakku yi annajashu. Annabi ya hana ko bai hana ba? To sai malamai suka ce to kai sai an kai ma kore, ka zo ka diba mota, ka diba, ka dan jinjina, ka tasuwa, ka yi komi, kana batun a fara ciniki, sai wani ya kwado ya ce wani motar ga ko ai ita ni so in sai halan nawa an kai maganar ta? Ce wallahi to an riga an samu matsala, wani ka magana don jiya ma wani ya saita miliyan 1.500 ban bar mai ce wallahi ni inda ni ka ban mai ita jiya da ina abin nan, amma tunda wani dai kun kulla babu komi, yayi mi ya iza shi. Don haka yana karewa yanzu kallon shi kai ga wani can mai jiran ta miliyan 1.500, kuma kila 800 aka bai dagarat. Kuna fahimta? To yanzu in an kai ma haka nan ka gane a ka'ida ta shari'a kana koma, sai dai malaman fiqh sun ka ce banda abin da bai kai mataki na a koma ba. Misali ana sai da abu naira 10,000, sai ka zo an ka sai san ma shi 11, to ba ka komawa. Amma a ɗabi'ance kasuwa 10,000 goma aka sai suwa, sai an ka sai san ma 15, ko ka koma gida za ka koma a ba ka kuɗinka. Duk dai abin da nika son in nuna muna shine malam yayi muna ishara cewa akwai zaɓi. To malam zai shiga babe da yake magana akan riba, kuma na ga babin yana da hwaɗi sosai, babin riba. To sai mu tsaya nan, sai mu yi ishara irin yadda mun kasa ba. Isharar da zan yi ishara ce wadda ta shahi ƙasa kafin mu dawo gida. An tsaye da 'yan takara ko ba tsaisuwa ba? An tsaye da 'yan takara ko ba tsaisuwa ba?